A gun wannan taro na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba komai ne ya sa muke zama ba sai soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan maudu'i za mu kalle shi ne ta fuska guda biyu ko uku. Fuskar farko ita ce matsayin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da hukuncin ta addini. Fuska ta biyu kuma ita ce bambanci tsakanin soyayya da biyayya, don ana samun wasu suna haɗa waɗannan guda biyun. Sannan kuma fuska ta uku ita ce sakamakon ita soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To hukuncin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita dai soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam aba ce wadda take wajibi, wajibi irin wajabci da Allah subhanahu wata'ala yake yin sa a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani yana fallanta abubuwa ya wajabta su, amma mafi yawan lokaci baya faɗaɗa bayani a kansu. Kamar misali sallah, a cikin Alƙur'ani Allah kawai haka ya ce wa aqimus salata wa atu zaka. Sannan a wani wajen ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Amma idan zaka duba Alƙur'ani gaba ɗaya, ba za ka ga inda Allah subhanahu wata'ala ya ce ai sallah azhar raka'a huɗu ba. Ba za ka ga inda Allah subhanahu wata'ala ya ce ai sallar la'asar raka'a huɗu ba. Ba za ka ga inda Allah subhanahu wata'ala ya ce ai sallar magriba raka'a uku ba. Sai dai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ƙara mana bayani. Daman Allah subhanahu wata'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Ya Rasulallah, mun saukar da Alƙur'ani a gare ka don ka bayyana wa mutane abin da muka saukar musu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi mana bayani filla filla akan sallan nan. Haka idan muka duba azumi ma, za mu ga ba inda Allah subhanahu wata'ala ya faɗaɗa bayani a kansa, sai dai abin da ba za a rasa ba wanda Allah subhanahu wata'ala ya magana a Suratul Baqara. Amma ita soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda muhimmancinta, Allah subhanahu wata'ala da ya tashi wajabta ta sai da ya nuna yadda za a yi. Bai bari Annabi sallam ya ƙara bayani ba, da kansa ya nuna yadda yake so a yi, ya faɗi gejin da dole mutum sai ya kai a soyayyar. Allah ya faɗa a cikin Suratul Tauba ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi'amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ayar ya lissafa abubuwa guda takwas wanda yake umartar dukkan wani musulmi ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam a gabansu, ya sanya soyayya Annabi sama da soyayyarsu. Allah ya faɗa ya ce ya Rasulallah, ka gaya musu in kana aba'ukum, idan iyayenku suka kasance, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, wa ikwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matekinku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalin iqtaraftumuha, da dukiya wadda kuka tsoruce ta, wa tijaratin takshawna kasada, da cinikayya wadda kuke tsoron lalacewarta, tasgwaranta, wa masakin tarzauna, da gidaje wanda kuka yadda da su. Idan kuka yadda ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda takwas ya kasance a habba ilaikum minallahi wa rasuli, mafi soyuwa a gare ku daga Allah wa rasulihi, da manzan Allah, wa jihadin fi sabilihi, da fita don ɗaukaka kalma Allah, fatarabbasu, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ku yi saurare, hatta ya ci Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da lamarinsa. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah subhanahu wata'ala baya shiryan mutanen da suke fasikai. Idan muka duba wannan ayar, za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni ne a cikinta. Bayan umarni sai ya faɗi wasu abubuwa da yake so a yi a cikin ayar. Idan ba a yi ba kuma sai ya faɗi abin da zai biyo baya. Ya ce fata rabbasu ta ya ci Allahu bi amri, ku yi saurariya sai Allah ya zo da lamarinsa. Ko mai unguwa ne ko sarki ya ce ka a yi abu kaza, idan aka yi abu kazan nan akwai wani abu da zai faru, ka san wannan abun ba abun alkhairi ba ne ba. Sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya fito da suna na zahiri ya faɗa akan wanda suka yi wannan aikin, ya ce wallahu la yahdil qaumal fasiqin.
Allah baya shirya wanda suke fasikai. Kaga kenan duk wanda bai ji soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da abubuwan nan guda takwas ba, yayi sauraron azaba za ta same shi. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce ba zai shirye shi ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce ya kirawo shi fasiki, ya sa mai suna fasiki. Kaga wannan ayar ƙarara tana nuna mana wajabci da kasancewar soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam farilla. Shi yasa Shehun mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa: mahabbatu qutul qulubi wa rahatun min alhammi wal ahzani wal hubbu muftarad. Shehu ya ce soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce abincin zuciya, qutul qulubi wa rahatun min alhammi, kuma ita ce hutu daga dukkan baƙin ciki, wal ahzani, da ɓacin rai. Sai ya ce wal hubbu muftarad, wannan soyayya kuma abar fallantawa ce. Kaga Shehu radiyallahu anhu yana mana nuni zuwa wannan ayan mai girma. Kuma hadisi yana zuwa ya ƙara bayani akan aya, kamar yadda muka faɗa a baya. Idan abu ya zamo mai wato an yi ta'amiminsa, ya zo ya yi taksisi ko ya ƙara wani abu. Idan muka duba hadisi, za mu ga hadisi yana nuna mana cewa akwai wani abu da ake so ka ƙara sama da abubuwan nan guda takwas, wanda za mu gano haka a cikin ƙissar Sayyidina Umar radiyallahu anhu, da ya zo ya ce: "Ya Rasulallah, kai ne mafi soyuwa a gare ni daga kowa da komai, banda numfashin da yake tsakankanin haƙarƙarina." Sai Annabi sallam ya ce: "Ya Umar, lan yumina ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min kulli shay'in wa min nafsihi allati baina jambai." Ai Umar, ɗayan ku ba zai taɓa zama mumini ba sai na kasance mafi soyuwa a gare shi daga kowa da komai, hannun fashin da ke tsakankanin haƙarƙarinsa. Kaga Allah subhanahu wataala a cikin waccan ayar bai faɗi rai ba, sai dai a gano a mafuhumi. Amma a nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya nuna Sayyidina Umar cewa idan soyayyarsa ba ta fi ransa ba, to ba zai zama cikakken mumini ba. Kaga kenan waɗannan suna nuna mana yadda soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam take wajibi. Sannan idan muka duba rayuwar sahabbai gaba ɗaya, za mu ga sun ƙarar da ita cikin nuna soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba maza ba, ba mata ba, dukkaninsu cikin wannan suke ƙarar da rayuwarsu da girmama Annabi. Idan muka ɗauki Zaidu bin Dasna, za mu gani lokacin da aka yi yaƙin Badar, aka kashewa kafirai mutum 70, aka kama mutum 70. Wannan abin ya ɓata musu rai ƙwarai da gaske. To sai wasu daga cikin kafirai suka zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce za su shiga musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda aka ba su musulunci. Sai suka ce a haɗa su da wasu mutane wanda za su koya musu addini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su da wasu daga cikin sahabbai, daga ciki akwai Zaidu bin Dasna. Sai da suka tafi, suna tsaka da tafiya, sai suka fella takobi, suka ce ƙarya suke yi, ba musulunci suka shiga ba. Don haka waɗannan sahabbai kai ƙarshe ta kai ƙololuwa. Haka idan muka duba, za mu ga a mata ma akwai wata mata wadda aka je yaƙin Uhudu, aka kashe babanta, aka kashe ɗan uwanta, aka kashe mijinta, aka kashe ɗanta. Kaga waɗannan abubuwan su ne wanda aka lissafa a cikin ayatan. Sai aka zo aka ce: "Wance, kyasabci lada, babanki wane yayi shahada, ɗan uwanki wane yayi shahada, mijinki wane yayi shahada, ɗanki wane yayi shahada." Sai ta ce: "Menene halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki?" Duk waɗannan abubuwan da aka faɗa ba su dame ta ba, kawai a gaya mata halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki. Sai aka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan kamar yadda ke so. Sai take jin kamar bata yadda ba, an ɓoye mata wani abu. Sai ta ce a gwada mata annabin ya ta gan shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho a cikin rundunar yaƙi, sai ta ga Annabi. Tana ganin sa sai ta ce: "Kullu musibatin ba'daka jalalun ya Rasulallah." Kowace musiba idan ba kai ta samu ba ya Rasulallah, abu ne wanda yake shafa da mai, ba komai ba ne ba. Kaga wannan mata ne daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa babu wani abu da zaka iya yi da zaka kai sabbai, saboda sun kai ƙarshe gun taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam da nuna mai soyayya. To waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da suke nuna mana wajibcin soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma abu na biyu da za mu duba shine alamomi na soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwan da suke zamowa alamomin soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki Akwai san dukkan abin da yake da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar sahabbai da alayen gidansa da garin da ya taso da jama'ar da ya taso a cikinsu. Duk wannan yana daga cikin soyayya, domin ba za ka so abu ka ce ba ka san abin da yake tare da shi ba. Shi yasa Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa a rani uhibbul urba wa saba jumlatan wa alan wa ansaran luhubbil muzammili. Yace ni Ibrahim kawai na ganni ina son Larabawa da sabbai gaba ɗaya da alaye da mutanen Madina. Kamar tambayarsa aka yi, Shehu Ibrahim, saboda me kake son waɗannan? Sai ya ce luhubbil muzammili, ba don komai nake son waɗannan ba saboda soyayyar da nake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ma iya wannan ba, zaka ga Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ƙasar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka ma santa yake yi, kuma so yake zama wannan ƙasar. Yana cewa walaiti akunu al-yawma turbata na'li walaiti ara kullil aminil mubashiri. Yana cewa da ma ba a yi ni Ibrahim ba, an yi ni ne ƙasar ƙarƙashin takalmin Annabi Muhammadu, wannan ya fiye min rayuwata. Wani gun zaka ga yana nuna mana cewa shi fa in ya je hajji ba wai wani abu da ake samu na aljanna da sauran abubuwa shi yake buƙata ba, kawai yana buƙatar ya ga abin da Annabi Muhammad ya gani. Yana cewa murada jijil bahirati jami'ihim jinanun wa azwajun min alhuri wal khawal wa hasbi arashi arra'ahu Muhammadun wa anzula ardan kana fiha wa zabajal aw wa zayahil. Yace abin da dukkan wanda suka je hajji suke buƙata shine a ba su aljannatai, a ba su hurul ini. Yace ni ko Ibrahim abin da nake so kawai shine na ga gunda Annabi Muhammadu ya zauna da gunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gani. Idan na ga waɗannan abubuwan kawai sun ishe ni. To irin waɗannan abubuwan da suke da alaƙa da Annabi Muhammadu ka dinga son su yana daga cikin alamomin soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai alama ta biyu shine biyayya. Biyayya ma tana daga cikin alamar soyayya, amma ba soyayya bace ba. Wasu da yawa za su dinga cewa ai kuna cewa kuna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai abin da ya kamata ku dinga bin sunna, bin sunna kawai shine soyayya. Eh, so biyayya tana daga cikin alamomin soyayya, amma zaman kanta take yi, ita ma soyayyar zaman kanta take, wanda wannan za mu gan shi ƙarara a cikin sabbai. A cikin sabban nan akwai wanda ake kira Nu'aymanu. Shi Nu'aymanun nan bayan an hana shan giya bai iya daina shan giyan ba. Wata rana ya sha giya an mai haddi, ya ƙara shan giya an mai haddi, ya sha giya a karo na uku. Sai Sayyidina Umar yake so ya la'ance shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tal'anhu, kakka la'ance shi, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, saboda yana son Allah yana son manzon Allah. Kaga shan giya can da yake yi bai hana mai son Allah da yake yi da son manzon Allah ba. Kaga wannan yana nuna mana cewa soyayyan nan tana da bambanci da biyayya. Kawai dai ita biyayya alama ce ta soyayya, kuma ita ma biyayya wajibi ce. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah, ya ayyuha laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Amma dai yadda mutanen namu suke cakuɗa ba haka ba ne ba a hakikanin gaskiya. Sai kuma abu na ƙarshe da nake so na faɗa akan soyayyan nan shine tagomashin da ake samu na soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga wannan ƙarara a cikin wato faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, almar'u ma'a man ahabba. Bayan da wani sahabi ya zo gunsa yana ƙwalla kira yana ya Rasulallah, ya Rasulallah, sai sahabbai suke cewa kai shiru, ba a ɗaga murya a gaban Annabi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ha'umu ha'umu, ya ce mutum ne yake son mutane amma bai rusku da su a aiki ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Kaga wannan kalmar ita ce kalmar da ta fi faranta wa sahabbai rai, wanda Anas radiyallahu anhu yana faɗa yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi musu bishara da wani abu da ya faranta musu rai kamar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam almar'u ma'a man ahabba. Saboda wannan yana nuna cewa duk inda Annabi Muhammad yake kana nan, wanda za mu gani a kabari idan ka je Annabi sallam zai zo. Shi yasa Maulan mu Shehu Ibrahim yake cewa ladal qabri mahma yusalu al abdu ankumu faqul khadimi washfa'li bika izbu is. Ya Rasulullah, a kabari gunda ake tambayan mutane ku, Kawai abin da nake buƙata shine ka ce ni hadiminka ne, ba zan ma yi magana ba. Washfali bika izbu is, idan an taso bawanka ka cece shi. Wannan duk yana daga cikin tagomashin soyayya. Wanda suka tara wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya maimaita mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.
'Yan makaranta, ban ji takabir ba. Ya kamata iyayenmu ma su yi takabir. To, an ji bayanin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin sayyidinmu Sharif Ahmad Muqaddam. Allah ya ƙara.